Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 81. Sosai hankalina ya tashi da tsoron kar wani ya sake shigowa ya same mu a wannan halin, kamar yadda Hajiya Mamma ɗin ta yi. Amma bawan Allah nan ko a kwalar rigarsa, bidirinsa yake yi. Sai da ya yi yadda yake so sannan ya bar ni tare da rungume ni tsumtsum a jikinsa. Duk da ni ma riƙen nake da shi fata na ya sake ni na sauka a jikin nasa. Amma ba shi da niyyar hakan. Da ƙyar na yi ƙarfin halin fisgo furucin da ke bakina na furta, "Yaya, Hajiya Mamma fa." Ya jima shiru babu alamar ya ma ji me na faɗa. Don har na fidda rai da samun amsa ko samun damar bari na sai na ji a hankali ya fara sassauta min riƙon. Sai da na fara murnar zan samu dama na tashi sai na ji muryarsa da ta yi matuƙar shaƙewa can ƙasan maƙoshi a cikin kunnena. "Waye ita?" Tsabar mamakin mutumin nan ban ma san na manta da wata aba kunya ba na ɗago manyan idanuwana da suka gama shigewa ciki, suka canza launi na zuba masa. Cikin suɓutar baki na ce, "Hajiya Mamma ɗin?" Fuskarsa a yamutse ya ɗaga min kai alamar eh. Mutumin nan zai kashe ni da halinsa, na faɗa a zuciyata ina mai ƙura masa ido. A zahiri kam sai na yunƙura kawai zan sauka daga jikinsa, amma sai ya hana hakan. Sai ma a ɗan kausashe da daƙilalliyar muryar nan tasa da ke fita so silent ya furta, "Idan kika tashi Allah sai na ɗauke ki na je da ke har cikin ɗakin barcinta na miki abin da ya fi wanda ta gani ɗin. Idan kuma ba ki yarda ba bismillah." Sosai na saki baki da hanci da idanu da ma gangar jiki duka ina kallon sa, kamar wata saƙago. Ya ko wani kashe min ido ɗaya da shegen salonsa na manyan shegun yara da suka gogu da sanin duniya. Ni sai ma abin ya bani kunya. Tuni na rissunar da kaina a cikin ƙirjinsa kawai, don ban da abin cewa kuma. Shi ma kawai sai ya sake rungume ni tsaf, tare da furta, "Shi ya sa na ce miki you are tiger. Ni ba damisa ba ce, kai ne dai zaki da ba ya bambance na gida da na waje." Na faɗa cikin ƙunƙuni ina sake cusa kaina jikinsa. Hannayena duka biyu zagaye da shi. Ina jin alamun murmushinsa. Ni ma sai na ɗan murmusa kaɗan, don a duk sanda ya murmushi wani irin nishaɗi nake ji a raina. Kamar ko yadda Hayatu ya yi alƙawari bayan sallar isha'i sai ga su niƙi-niƙi da kaya shi da Fahad da Hafiz. Lokacin shi ogan bai ma dawo masallaci ba. Da yake ina falo a lokacin sakamakon jini da na gani, dama dai ina ɗan jin alamunsa hakan tun safe. Alhamdulillahi, tun maganin da ya sa aka bani lokacin da ya kidnapping ɗin nawa ba na azababben ciwon marar nan. Sai kuma a wannan karon na fi samun sauƙi fiye da koyaushe. Don duk da na rage yin mai zafi idan lokaci ya yi musamman ran da zai zo nakan ji ciwon. Amma yau alamarsa kawai na ji sai ɗan karen kwaɗayi da ke damuna. Ashe zancen Ruƙayya gaskiya ne da ta taɓa faɗa min, idan ka yi aure kakan daina duka. Kasancewar ta ƙofar baya ma'aikatan gidan ke shiga da kayayyakin ya sa ban tashi a falon ba. Na yi mamakin yadda Fahad ya sake da ya shigo, don zama suka yi rashe-rashe suna ba ni labarin wuyar da suka ciyo. Ni ko ina musu sannu da ƙunshe dariya. A ɗan abin da na fahimta game da matsalarsa da ɗan uwansa a yanzun nan shi ne waje ɗaya ne kawai ba sa iya zama. Idan kuma har ɗaya na waje ko da ba sa ganin juna suna jin zafin kansu. Amma idan babu ɗaya normal ne, don ga shi dai Fahad kamar ba shi ba a nan, duk da kuwa ya san a sashen wa yake. Mun fi awa guda da shigowarsu don har ita ma mamakin a ina ya tsaya shi, tunda an yi sallah dai tuni sai ga shi ya shigo Hayatu biye da shi. Kamar an ma Fahad allura zaram ya tashi tsaye. Tuni kuma murmushin da ke fuskarsa ya ɓace ɓat. Hannun Hafiz ya kama da faɗin, "Mu je." Kallonsa Hafiz ya yi zai yi magana na girgiza masa kai. Sai kawai ya miƙe ɗin. Amma sai da ya gaida Mash da shi ma ya yi wani irin masifar kicin-kicin da fuska cikin girmamawa.
Kai kawai ya ɗaga masa alamar amsawa. Kafin ma ya fahimci a yanda ya amsa masa har Fahad ɗin ya ja hannun nasa sun fice. A hankali na sauke ajiyar zuciya. Sai ni ma na miƙe jiki a sanyaye ina masa sannu da zuwa. Ni ma ɗin kai kawai ya jinjina min yana kaiwa cikin kujera. Ban damu ba, na sake ma Hayatu sannu tare da godiya sannan na wuce ɗaki. Ban fi mintuna 10 da shigar ba ina ƙoƙarin canza channel a TV sai ga shi ya shigo. Kallo ɗaya na masa na ɗauke kaina. Umarni ya bani da na yi wanka na shirya za mu fita. Ko da muka kammala shiryawa tsaf hannunsa riƙe da nawa muka fito. Babu abin da kake ji sai mayataccen ƙamshin turarensa. Don ni kam sam ba a jin nawa. Da kansa ya kulle ƙofar ya saka mata security, ko'ina na gidan akwai haske kai ka ce a Turai. Kasancewar ba dare ne ya yi ba, ta ko'ina ma'aikatan da ba sa barcin wuri na ta kai kawo. Sosai nake jin kunyar yadda ya riƙe hannuna ram kamar zan gudun masa. Shi ko duk wanda ya mana kallo ɗaya ba ya sakewa sai ya yi ƙasa da kansa yana gaishe mu kawai. Muna gab da isa parking space muka ci karo da Hajiya ƙarama da ke fitowa a mota. Da alama shigowarta gidan kenan dai ita ma. Yanda take kallon mu kamar wata gunki ya sa ni ɗan risinawa na gaishe ta. Lips ɗinta na rawa ta amsa min. Shi ko gogon ko kallon inda take ban ga ya yi ba muka gitta ta muka wuce. A gaban wata motar da ke rufe da tamfol muka isa. Sai ga TJ kuwa da ɗan gudunsa ya iso. Yaye tamfol ɗin ya yi. Wata arniyar farar dunƙuleliyar mota da ban san yaya zan siffanta muku kyawunta ba ku gane, ga shi ban san sunayen motoci ba. Ta bayyana. Kasa daurewa na yi sai da na ce, "Wow!" A hankali ina sake damƙe hannunsa da ke riƙe da nawa. TJ na gama yaye tamfol ɗin ya bar wajen. Ɗan kallonsa na yi. Daidai da ya ciro key ɗin motar ya ɗan ɗaga min shi saitin fuskata. Murmushi na sakar masa har haƙorana na bayyana. Don na fahimci dai da kansa zai yi driving ɗin kenan, abin da ban taɓa gani ba. Hannuna kuwa ya ja har gaban motar yana mai danna key ɗin ta yi 'yar ƙara. Sai ko ga marafunta sun wani shiga ɗagewa sama kamar fuka-fukai. To fa yau na ga jalalar rayuwa. Mota dai da na sani buɗe mata murfi ake kamar ƙofar ɗaki. Amma wannan al'amari haka tab ɗin. Ina kallon yana murmushi, na san kuma bai wuce yanda ya ga na saki baki ba ina zuba ƙauyanci. Da kansa ya saka ni a motar, sannan ya zagaya ɗayan side ɗin ya zauna. Wani abu ya danna a hankali marafan suka shiga komawa yadda suke. Wani irin ƙamshin motar da sanyin AC da ya kunna suka fara ratsa ni. Juyowa ya yi ya kallen cikin wani irin shanye idanuwansa. Ta yi miki? Yanda ya maganar cikin motsa lips ɗinsa a wani kalar hankali ya sa tsigar jikina tashi. Ni ma a hankali idanun nawa a cikin nasa na furta, "Fiye ma da yadda kake tunani Yaya." I'm not your Yaya. Ki canza min wannan sunan, ba na son shi. Fuska na ɗan shagwaɓe kamar zan yi kuka na ce, Yaya Musaddiƙ ƙaninka, Anty Falak ƙanwarka, Hafiz ƙaninka, Hayatu ƙaninka, Fahad ƙaninka, sai ni ce kaɗai za a ware a dangi? To Allah ma na yi yaji, daga yau zan koma wajen Ummina, na ɗauke kaina. Ai na san ba ma za ki iya ba, yin nesa da ɗan santalelen mijin nan naki tab. Asibiti ma fa matsawa kika yi a sallame ki don ki dawo kusa da ni. Da wani masifar sauri na juyo na kalle sa. Ya wani tsatstsare ni da idanu hannayensa harɗe a ƙirjinsa. Sai wani ƙara shanye idanun yake ƙasa-ƙasa. Kafin ma na ce wani abu a saman lips ya furta, "Ki rantse ba haka ba ne Kandala." Ni Allah ban ce ba, kuma ni ba Kandala ba, in ba haka ba Allah kai ma Yaya to. Karon farko na ga ya yi murmushi mai wahalar gani a kan fuskarsa, don haƙoransa har sai da suka bayyana. Ya dungure min kai da faɗin, "Ke ma Yaya to." Dariya na ƙyalƙyale da ita.
Shi ma sai ya wani shafa kansa yana mai ma motar key. Sosai mamaki ya kama ni ganin har lokacin Hajiya ƙarama na tsaye a inda muka bar ta ɗazun idonta a kanmu. Kaina na ɗauke abina kawai har lokacin fuskata da murmushi. Yanda yake juya sitiyarin cike da gwaninta ya sa na kasa haƙuri sai da na furta, "Dama ka iya mota amma kullum ake tuƙa ka?" Bai ce komai ba, ɗan murmushi kawai ya ci gaba da tuƙinsa. Ni ma sai na yi shiru kawai na sake mai da hankalina a kallon gari. Don yau ita ce rana ta farko da nake ganin birnin Lagos da kyau duk da ma dare ne. Tabbas Lagos ta cancanci zama cikin cities na duniya. Don a dai ta inda muke za ka ɗauka ma a Turai kake ba Najeriya ɗinmu ba. Ji na yi na sake so da ƙaunar ƙasata sosai. Isowarmu bakin katafaren ruwan nan na Lagos da muke ta jin labari ya sa kaina sake susucewa. Duk da dare ne akwai mutane sosai ana ta harkokin arziki. Kai da ka gani ka san duk wanda ke a wajen ya ci ya tada kai. Yo wannan irin holewa haka? Ina talaka ya ga lokacin yin ta? Sosai mamaki ya kama ni ganin mu an zo an tare mu cikin tsaro da matuƙar girmamawa. Sannan maimakon wajen taron mutanen nan mu can ta gefe aka mana rakiya mu kaɗai a wajen ƙwallin-ƙwal. Sai dai akwai haske sosai da za ka iya ma yarda allurarka a cikin yashin nan ka ɗauki abinka. Sai ƙarar ruwa da ke wani irin ambalowa na hanƙoro a gaba. Sai kuma ya janye ya koma. Na zata nan kawai za mu tsaya mu kalla ruwan mu koma. Sai kawai ga wani ɗan madaidaicin jirgi fari tas mai masifar kyau. Ko a kallonsa ya iso gaɓar ruwan. A hankali ya juyo ya kallan tare da motsa lips ɗinsa kaɗan ya ce mu je. Idanu na ɗan waro waje da faɗin cikin jirgin? Eh, ya bani amsa a taƙaice yana jan hannuna. Tamkar wata shashasha haka na koma wajen kallo, har muka shige ciki. Ji ne har numfashina na sama da ƙasa, saboda haɗuwar cikin jirgin da kayan alatun da aka shirya masa. Zaune ya kai cikin lallausan wajen da aka shirya tamkar falo, tare da kamo hannuna a hankali ya jawo ni saman cinyarsa ya zaunar. Ajiyar zuciya na sauke ni ma a hankali, tare da juyawa na kalle sa. Sai kawai ya saka hannunsa cikin nawa ya ajiye min key ɗin motar nan. Hannun nawa na kalla na ɗago shi ma na kalle sa. Ya wani irin kashe min ido ɗaya da ɗage gira sama. Tashi tsigar jikina ta yi, don haka na yi ƙasa da kaina ina jujjuya key ɗin. Muryata na ɗan rawa na ce key, kar fa na yarda. Sake rungumo ni ya yi jikinsa tare da ɗaura kansa a kan wuyana. Yana wani shinshinawa sannu-sannu, har ya kai saman kunnena. A hankali ya kama kunnen da haƙori ya ɗan ciza. Jikina na ƙanƙame lips ɗina na rawa, alamar son yin magana amma na kasa. Sai ƙoƙarin ɗaure hannuna da na yi a kan nashi da yake yawo a saman cikina. Raɗar da yake min a kan kunne ta sa ni ƙanƙame hannun nasa da masifar ƙarfin da ban san daga ina ya zo ba. Taki ce. Kasa magana na yi tsabar yadda yake neman haukata min jiki da salonsa. Sai kawai na saki hawayen da suka cika idona. Lips ɗina na rawa na ce mota fa. Uhum, ya faɗa yana ƙara cusa hancinsa a cikin wuyana. Kasa jurewa na yi, don jikina ya fara rawa. Sai kawai na birkito na faɗa jikinsa na ƙanƙame sa kawai tsam-tsam. Ina sauke numfashi a gwame. Wani irin shegen murmushin mugunta Mash ya sake yana sake tura ta a cikin jikinsa da kyau. Shi kaɗan me yake ji a kan wannan 'yar fitilar yarinyar mai wayon tsiya. Sosai jikinta ya yi sauƙi a ɗan tsakanin nan, sai ma wata irin murjewa da kyawu da cikin ya ƙara mata. Ga haskenta ya sake fitowa ba za ka taɓa cewa Haliman 'yan tumaki ba ce ba. Yawan kwaɗaita mata karatu da Anty Zakiyya ke yi ya fara jan hankalinta. Ai ko Abba na zuwa yau da dare ta ce masa tana son komawa makaranta. Kallonta yake da mamaki. Ita ko ta shagwaɓe masa fuska kamar za ta yi kuka. Dole ya saki murmushi da faɗin haba Halimatu Sa'adiyya karatu kuma? Ke da ke fama da jikinki wane karatu?
Ni dai na ji sauƙi, ina son komawa na samu ƙarin ilimin addini da na zamani. Ko don na san ta yadda zan ci gaba da bauta ma Ubangijina na kuma shiga duk inda nake so a duniya. Yanzu don Allah ina daɗi kamar ka a ce matarka ba ta iya ko karanta sunanta ba balle ta rubuta. Don Allah ka duba dai darling. Murmushin ya sake saki yana ƙunshe dariya. Don ya san idan ya yi ta a waje to za a samu matsala shi da ita. Saboda cikin nan fushi yake saka ta sosai ga masifar tsiya. Gwaggo Gudidi da ke sauraron su daga waje ce ta shigo. Zama ta yi ita ma ta saka baki a kan maganar komawar Haliman makaranta. Don in ta koma ɗin to abin da za ta zauna da Mom ta samu, ai an ci riba. Sabida ita kanta ta fahimci Haliman na buƙatar ilimin zamani sosai, ko don zama da irin su Mom. Shi ya sa ma da Zakiya na zuga ta ba ta ce musu komai ba. Cikin hikima duk ta yi ma Abba bayani sai ya fahimta. Yin maganar nan da kwana bai fi 3 ba kuwa sai ga Abba da fam ɗin wata makaranta. Suna boko da safe Islamiyya da yamma. Sosai Halima ta shiga murna. Haka ma Gwaggo Gudidi. Nan dai Abba ya cike mata fam ɗin ya maida, tare da ɗan yin duk abin da ya dace. Ran da suka buƙaci a kai ta su mata intabiyu ya zo ya ɗauke ta ya kai ta. Tsabar yadda ya matsu da son kasancewa da ita sai ya wuce da ita gida. To ita kanta dai tana buƙatar, don haka ko Musa masa ba ta yi ba. Sun samu Mom ba ta gidan. Sai Auta kawai da sabuwar mai aikin da Mom ta kawo. Haka Abba ya saka mai aikin ta gyara wa Halima sashinta tsaf. Ko da Gwaggo ta kira shi a kan ta ji su shiru sai ya ce mata ai suna gida, Haliman za ta ɗan ɗauko wasu kaya ne. Har Gwaggo ta yarda, sai kuma zuwa can ta sake kira. Bayan ta yi wani tunani ta ce Haliman ta yi zamanta kawai tunda ma ta samu sauƙi. Ba ƙaramin daɗi hakan ya yi ma Abba ba kuwa. Ai ko ba kunya ya ɗaga Halima sama yana juyi da ita. Mom ba ta san wainar da ake toyawa ba. Suna can yawon leƙe-leƙensu da Ummanta. Sai dawowa ta yi da yamma sosai ta samu fat ɗin Halima da hasken fitila. Hankalinta ne ya yi masifar tashi don ta gama zagaye gari da labarin ai Abba ya saki Halima ya kora ta garinsu. Miye-miye zantuka ga su nan dai barkatai ta ko'ina. Sai kuma ga Haliman ta dawo kamar an jeho ta daga sama. Shin yaya aka yi ne haka ta faru? Ba malamin nan ya tabbatar musu da an yi an gama ba? Haka dai ta yi ta ƙullawa da kwancewa ita kaɗai. Ga shi dare ya yi balle ta fita. Ta kira wayar Ummanta. Ta ma kira bai shiga ba, sai daga baya ta tuna ba ta da caji. Cikin ƙosawa da zaman shirun da suke tun ɗazun Hajiya ƙarama ta sake kallon Yallaɓai ta gefen ido. Har yanzu dai yana a yanda yake zaune. Sosai takaici ya fara kama ta. Ta rasa me yake tunani haka. Shin maganganun da ta gaya masa a kan abin da ya faru yau a gidan ne ko me? Ko kuwa fitar su Awwab da ta gani yanzu da ita ma ya sa ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai da ta fito a daren nan. Numfashin da ya furzar tare da ajiyar zuciya ya sa ta kalle sa da sauri. Sai ta ga shi ma ita yake kallo. Murmushin ya sakar mata da ke bayyana ainihin wane ne shi. Don duk wanda ya ga murmushin ya san na baƙin mugunta ne. Don haka cike da zumuɗi ita ma ta ce, "Yallaɓai, ka samo mana wani abu ne?" Kai ya jinjina mata yana ƙara sakin murmushi. Sai kuma ya gyara zamansa da ɗaukar waya ya yi kira. Shiru ya yi yana sauraron bayanin da aka yi masa daga can. Sai da aka gama sannan ya yi 'yar gyaran murya cikin ba da umarni ya furta, "Ina son bidiyo ɗinsu da hotuna daga yanzu har sanda za su baro bakin ruwan." "An gama ranka ya daɗe." Katse wayar Baba Prof ya yi, tare da juyawa ya kalli Hajiya ƙarama da ta tsare sa da idanu. Kafin ma ya yi magana ta tare sa da faɗin, "Amma yallaɓai me kuma za mu yi da hotonsu ko bidiyo? Inda ma a kulob ne ko wani wajen daban sai mu ce muna da alamar tambaya a kansu. Amma yanzu mene ne wani bakin ruwa?" Ƙaramar dariya ya saki da faɗin, "Ai ke wani lokacin idan kina abu kamar mara wayo.
Bari na ba ki a buɗe, har yanzu ba mu da matsayar sanin alaƙar Awwab da wannan yarinyar.
Assalamu alaikum. Ina kwanan ku matan gidan nan, ya kuke, ya gida, ya yaran mu? To dama muna haɗin wannan hakin saboda mu inganta matan aure akan mazajensu, su samu ɗaukaka da daraja da girmamawa. Ke kuma mace ki ji tsoron Allah. Wannan kwallin ƙasa muke ce mishi kwallin ƙasa. Duk wanda ya san gidan likitan mata ya san akwai wannan kwallin. To muna amfani da shi na saboda jin daɗin ku mata. Mace za ta ɗibi kaɗan, sai ta ɗiba ga tahin hannunta, sai ta ɗobo shi, sai ta yi matsi. Irin bayan la'asar mace za ta ɗibe shi kaɗan ta yi amfani da shi. To in dai namiji ya kusance ta, in dai oga ya kusance ta, to insha Allahu za ta ga yadda zai jin kamar ane mai juyin ya gigice ya kama ta yana makarkata shina ƙarawa. Mace in ba ta yi hankali ba ma zai cije mata kunne akan jin daɗi. Akan jin daɗi. Yana da kyau sosai fiye da baka zato. Kwallin ƙasa kun gan shi nan. Ku yi ƙoƙari ku same shi mata domin girmamawa, domin namiji ya ji daɗin ku kuma ku samu martaba a wajajen mazajen ku. Don yanzu wannan hakukuwan da kuka gani wallahi shi a ɗaukaka, shi ka sa mace ta samu ɗaukaka wurin miji, ba biyan malamai ba ko bokaye. Mace ta gyara kanta, ta gyara kanta. In ki gyara kanki, duk iya shegen namiji, wallahi duk walaƙancin namiji, ko da kun samu saɓani da shiya, to in ya tabbatar da wurin kwanciya yana samun 100%, to wallahi sai ya dawo miki. Mata ku gyara, ku gyara. Allah ya sa mu dace.
Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199, shi ne 08142800199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata.